Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai da ya saki ajiyar zuciya sannan ya amshi wayar tare da picking ɗin call ɗin Abdulaziz ɗin ya sanya a kunnen shi. Sallama kawai ya yi shiru. Daga ɗayan ɓangaren Abdulaziz ya ce, "Ka duba WhatsApp ɗinka, I drop you a message." Katse kiran yayi ya kunna data ya hau WhatsApp ɗin. Hoton da ya turo masa ya buɗe, turus yayi ganin hoton da aka ɗauka ba tare da sanin ta ba. Ba tare da sanin shi ba, tabbas shi ne da yarinyar da ya watsa mata ruwa. Ihun da Faruk ya tsala sai ya sanya shi kai dubansa gare shi, nuni ya masa da Ummin da take motsa dukkan hannayenta da kuma idanunta da take ƙoƙarin buɗewa. Zumbur ya miƙe ya saki wayar ƙasa ya fice kiran likita. Tare da likitoci biyu suka dawo cikin ɗakin suka ce su jira su a waje. Tunda suka fito suke faman safa da marwa a bakin ƙofar ɗakin, rayukansu cike da zulumi da kuma fargaba. Kujerun da suke jere da juna a wajen ya zauna yana dafe kansa da yake barazanar tarwatsewa into pieces saboda azabar sara masan da yake yi. Kusa da shi Faruk ya zauna tare da kwantar da kansa saman kafaɗarsa yana sauke numfashi. Gaba ɗayansu rarrashi suke tsananin buƙata cikin wannan halin da suke ciki, sai dai babu mai iya rarrashin wani a cikinsu saboda raunin da ya yi kaka gida a cikin zukatansu. Sun fi minti 30 zaune a wajen kafin likitocin suka fito. Ganin su ya sanya su saurin miƙewa suka isa gare su har suna rige-rigen furta, "Yaya jikin nata?" Kallon juna likitocin suka yi tare da sakarwa junansu murmushi. Kana ɗaya daga ciki ya miƙa wa Saif hannu suka yi musabaha. Yana faɗin, "Ku kwantar da hankalinku, my friend. She is getting better. In fact ma zan iya cewa ta samu lafiya, sai dai ƙananan abubuwan da ba za a rasa ba. You can go in and see her." Sankarewa ya cak a wajen har likitan ya zare hannunsa daga cikin nasa, bai motsa ba balle ya ce da shi wani abu. Cikin wani matuƙar hanzari da sauri suka ƙarasa cikin ɗakin tare da Faruk. A ƙofa suka tsaya suna tantance ainihin abin da idanunsu yake gano musu. Ummi ce zaune a kan gadon ta jingina bayanta cikin matashin da aka sanya mata ta baya. Fuskarta ta yi wani fayau da ita, idanunta kar a kansu. A tare suka zube a kan gwiwoyinsu tare da yin sujudin shukur ga Ubangijin da ba shi da abokin tarayya, wanda bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Sun daɗe kafin suka ɗago suka ƙarasa gare ta cikin rawar murya da na jiki Saif ya furta, "Ummi, ke ce? Kina ji na?" Kanta ta ɗaga masa, wasu hawaye suka wadatu kurmin idaniyarta da take matse fitowarsu a ƙoƙarin ganin ta ƙarfafa wa 'ya'yan nata gwiwa. Kusa da ita Faruk ya zauna tare da riƙe hannunta duka ya sanya cikin nasa. Murya a karye yake cewa, "Alhamdulillah. Allah mun gode maka da ka dawo mana da farin cikinmu a rayuwa. Ina ne yake miki ciwo yanzu?" Sai da ta sakar masa murmushi kana ta ce cikin muryarta da ba ta fita sosai. Sai da ya matso kusa da ita sosai sannan ya ji abin da take faɗi. "Babu inda yake mun ciwo, Saifuddin." Da sauri ya ƙara cewa, "To me za ki ci na kawo miki?" Kanta ta jijjiga masa da hakan ya sanya shi ƙara komawa kalar tausayi. Matuƙar raunin da ke cikin ƙalbinsa ya ƙara bayyana ƙarara a bisa fuskarsa. A sanye ya furta, "Bari na fita na samo miki wani abun, ko marar nauyi ne sai ki samu ki ci. Umar, ka zauna a nan, kar ka motsa ko ina." Kansa Faruk ɗin ya ɗaga masa, shi kuma ya fice tafe yake cikin wani irin saurin da jefa ƙafarsa kawai yake yi ba tare da ya san inda yake saukewa ba. Kusa da asibitin ya samu wani restaurant ya siyo mata abu marar nauyi ya haɗo mata da madara ya dawo. Inda ya bar ta nan ya iske ta zaune da wayarsa a hannunta, Faruk na nuna mata wani abu mai mayar da hankalinsa. Bai mayar da hankalin shi ba illa kofin da ya ɗauko ya dama mata madara a ciki ya miƙa. Ya zauna ya fara bata, sai da ta sha sosai sannan ya bar ta. Ya tashi da nufin zuba mata abincin da ya siyo. Ta riƙe hannunsa, komawa ya zauna tare da zuba mata ido. Wayarsa da yake gefenta ta ɗauko ta miƙa masa, karɓa yana kallon abin da take masa nuni da shi a cikin wayar. Ras gabansa ya yi wani mummunan faɗuwa don ganin hoton da Abdulaziz ya turo masa ne. Da ya jefar da wayar ba tare da ya fita daga kan hoton ba, shi take nuna masa.
Murmushin dole ya ƙaƙalo a ƙoƙarin ɓoye firgicin da ya shiga sannan ya ce, wani abu kike buƙata Ummina? Murmushin ita ma ta mayar masa tana soma faɗi a hankali, kun yi kyau. Sadda kansa ƙasa kawai ya ba tare da ya ce komai ba. Ranar wuni suka yi gaba ɗaya babu inda suka motsa, ko sallah nan cikin ɗakin suke yin shi. Farin ciki da kuma murnar ganin ummin nasun ta samu lafiya shi ya mantar da su kiran Abdulaziz da Anty Fauziya ya sanar da su wannan daddaɗan labarin. Sai da yamma Abdulaziz ya zo asibitin ya tarar da labarin sosai ya nuna zallar farin cikinsa tare da jeranta godiya ga Allah mai komai mai kowa da ya nufe su da ganin wannan daren da ba zai taɓa shuɗewa ba cikin tarihin rayuwarsu. Sai dare ya bar cikin asibitin duk da dokar asibitin ne ba a kwana wajen mai jinya. Amma ranar da kansa babban likitan asibitin ya bar su suka kwana kusa da ummansu don babu wanda bai san rashin lafiyar da ta shafe watanni tana yi ba cikin asibitin. Washe gari ya kira Anty Fauziya ya sanar da ita, muryarta kaɗai ya isa bayyanar da sirrin farin cikin da ya gama mamaye mata birnin zuciyarta. Bidiyo call ta kira ya hasko mata umman ta ganta duk da har yanzu muryarta ba ta fita sosai. Sai ka kasa kunne sannan za ka iya jin abin da take furtawa. Wayar Majid yake ta kira don ya sanar da shi amma ake shaida masa da cewar tana kashe. Dole ya haƙura ya tura masa saƙo kawai. Sosai suka ci gaba da yi mata amfani da ruwan rubutun da kuma addu'o'in. A yinin rana na uku da buɗe idonsa duk suna zaune a cikin ɗakin har da Abdulaziz da bai jima da zuwa ba. Umman ta yi wa Saif ishara da hannu akan ya matso. Cikin sauri ya dawo kusa da ita ya zauna ta yadda zai iya jin abin da take faɗa da kyau. Wace ce wannan yarinyar? Da sauri ya ɗago kansa yana kallon fuskarta da ta kafe shi da ido. Dole ya rusunar da nashi ƙasa yana tunanin wace yarinya ce. Sai can ya tuno wacce take magana a kai. A ɓoye ya sauke ajiyar numfashi da mamakin yadda ta kasa mancewa da ita da kuma zancenta. Numfashi ya ci gaba da saukewa kafin ya kai ga furta wani abin ya ji ta kuma cewa tun yaushe kuke tare da ita. Tsam ta gama ɗaure shi da jijiyoyin jikin shi gaba ɗaya ya rasa abin da zai ce da ita. Bai saba yi mata ƙarya ba kuma sanin da ya yi mata duk wani abin da ta dage a kansa to tabbas ya zama gurbi ne a cikin zuciyarta. Bata cika riƙe abubuwa irin haka ba a lokaci da dama sai dai bai san me take nufi ba game da wannan zancen. Mun ɗauki lokaci tare da juna. Amsar da ya ji bakinsa ya furta kenan ba tare da ya shawara da zuciyarsa ba. Da hakan ya sanya Abdulaziz da Faruk gabaki ɗayansu zuba masa idanunsu cike da mamakin furucin nasa. Sakakkiyar ajiyar zuciya Umman ta saka kafin ta ce alhamdulillah Saifuddin, ba ni da wani burin da ya wuce yanzu na ganka ka zama cikakken mutum ƙarƙashin sunnar ma'aiki. Ko bayan raina zan kwanta cikin salama cikin kabarina idan na tuna cewar kana da aure. Akwai wacce za ta kula da kai da kuma ɗan uwanka Faruk. Tsit ɗakin ya ɗauki shiru, hakan ya ba ta damar ɗaurawa da ku ne rayuwata, ku ne dangi kuma ahali a gare ni. Ku ne jigo kuma madogara a gare ni, ku ne komai nawa cikin wannan duniyar. Ina ji a jikina cewar ba zan yi rayuwa mai tsayi da ku ba a gaba. Shi ya sa yanzu ba ni da wani burin da ya min saura a duniya fiye da na ga 'ya'yanku. Kun yi min komai da duk wasu 'ya'ya na gari za su yi wa iyayensu. Wannan burin kawai ya rage min a rayuwa. Sosai jikinsa ya yi mugun wani irin sanyi don bai zata za ta ja zancen da nisa har haka ba. Da bai furta kalmar da ya yi a baya ba sai dai bakin alƙalami ya bushe babu damar mai da hannun agogo baya balle ya samu damar goge kuskuren da ya aikata. Ƙara matsowa ya kusa da ita yana fuskantar ta sosai yake faɗin insha Allahu Ummi wannan burin ma za mu cika miki shi, za ki ga aurena, za ki ga matata, za ki ga 'ya'yana Ummi. Amma mu bari ki ƙara samun lafiya tukunna ko ma menene zai biyo bayan haka. Hannunta ta ɗaura saman nashi tana faɗin Saifuddin gobe ta Allah ce, mai rabo da nisan kwana ne kawai yake iya riskarta. Don haka ina son a yi komai yanzu, a ina take da zama? Wani zufa ne ya keto masa mai maiƙo da ƙyar ya haɗiye wani tulin miyau ɗin da ya wuce masa ta maƙoshi. Tamkar ƙarangiya kafin ya ce da ita wani abun. Faruk ya saurin faɗin Ummi likita fa ya ce ki daina yawan magana saboda yanayin jikin nan naki. Bai ƙarasa ba sakamakon muryar Saif ɗin da ya sauka a kunnuwansa cikin faɗin a jihar Yobe take. Wani kallon mamaki Abdulaziz ya jefa masa.
Kwantar da murya ya ci gaba da faɗin, amma Ummi, mu bar maganar yanzu, mu yi wani lokacin. Ma yi wani lokacin, yanzu dai samun lafiyarki shine abin da muka fi mayar da hankali a kai. Murmushi kawai take sakar masa da har sai da haƙoran da suka bayyana masu ɗauke da kyawawan wushirya a tsakaninsu. Zallar farin ciki yake hangowa a cikin ƙwayoyin idanunta duk da bakinta bai furta komai ba. A natse ya miƙe ya fice daga ɗakin yana jin wani azababben ciwon kai. Abdulaziz ya rufa masa baya. Sai da ya kusan ficewa daga ward ɗin Abdulaziz ya cin masa, riƙo shi ya saboda jirin da ya ga yana ɗibarsa. Ya zaunar da shi kafin ya ce, me yasa? Me yasa Saif za ka ɓoye mata wannan gaskiyar? Me yasa za ka sanar da ita abin da kai kanka ka san ba shi ba ne? Me yasa? Bai ce da shi komai ba illa dafe goshinsa da yi da dukkan hannayensa biyu tare da lumshe idanunsa ya ce, tana so, tana so Abdulaziz. Farin cikinta shi ne samun lafiyata. Shin baka ga yadda fuskarta ya ƙawatu da annashuwa da annuri ba? I will explain everything to her daga baya. Rurin da wayar Abdulaziz ya soma yi shi ya dakatar da shi daga yunƙurin son furzo zancen da ke cikinsa. Zaro wayar ya daga aljihu, ganin Faruk ne mai kiran ya sanya shi saurin ɗauka cike da tsoron ko wani matsala ne ya taso. Yaya Abdul, likita ne ya zo ya ce yana buƙatar ganin Yaya Saif a ofishinsa. Shi kuma ya bar wayarsa a nan, na san kuna tare, don Allah ka sanar da shi, don ya ce da gaggawa yake son ganinsa. Sakakken ajiyar zuciya ya sauke yana amsawa cikin faɗin, "Ok, insha Allah zan sanar da shi yanzun." Yana gama faɗin haka ya datse kiran, yana mai da dubansa ga Saif ɗin da har yanzu yake dafe da goshinsa, idanunsa a lumshe. Kusa da shi ya tsaya ya dafa kafaɗarsa a natse ya soma faɗin, likitan Ummi ne yake buƙatar ganin ka yanzun a ofishinsa. Ka tashi ka je. Idanunsa da suka soma sauya launi ya ɗago ya zube su a fuskar Abdulaziz ɗin ba tare da ya ce da shi ko kanzil ba. Sosai Abdulaziz ɗin ya tsorata ganin yanayin da ya shiga, hakan ya sanya shi taimaka masa ya miƙe tsaye. Har cikin ofishin ya kai shi tare da zaunar da shi. Zai juya ya yi masa alama da hannu akan ya zauna. Ina jin ka, doctor. Ya furta cikin jawo numfashinsa da yake garƙewa a ƙirji. Numfasawa likitan ya yi tare da gyara zaman farin gilashin da ke saman karan hancinsa, ya fuskanto su sosai haɗi da ba da dukkan hankalinsa gare su. Kana ya ce, "We can talk like this. Ba matsala." Kansa ya ɗaga masa don ya fahimci zancen nasan inda ya dosa saboda kasancewar Abdulaziz ne a wajen. Sakamakon gwajin da aka yi mata ɗazun da safe ya fito a iya tsawon lokacin da ta yi kwance tana jinya a wannan asibitin. A dukkan gwajin da aka yi mata ba mu taɓa ganin wani abu a tare da ita ba. Haka nan gwajin da ake yi mata bai taɓa nuna tana ɗauke da wani ciwo ko lalura a tare da ita ba. Sai wannan lokacin. Tsagaitawa ya yi na tsawon daƙiƙai kafin ya ɗaura da wannan sakamakon ya nuna tana ɗauke da ciwon daji, wanda yanzu take a matakin ƙarshe. A ilimin likitanci ba za ta haura watanni 6 ba komai zai iya faruwa, ciki har da rashin. Zaburar da Saif ɗin ya yi tare da kai bugu ga teburin da ke gabansa ya sanya likitan yin shirun dole. Kafin cikin sigar kwantar masa da hankali game da bashi ƙarfin gwiwa ya ci gaba da cewa, ka kwantar da hankalinka. Ai ilimin gaibu Allah kaɗai ya bar wa kansa sani. Tabbas sai wa'adin mutum ya cika sannan ruhinsa ya yi bankwana da gangar jikinsa. Amma ita tana matakin ƙarshe ne a ciwon, mataki mafi hatsari. Da wuya ta ci gaba da rayuwa saboda ciwon ya ci jikinta sosai. Idan akwai wani abun da take buƙata daga gare ku da makusantanta, ko kuma wani buri ko muradin da take son cikawa, wannan lokaci ne ya dace duk ku yi mata wannan. Za mu ɗaura ta a kan wasu magunguna da za su taimaka sosai. Na shiga tashin hankali sosai da tun farko muka kasa gano hakan sai yanzu. Har ya ƙare Saif bai ɗauke idanun shi daga kansa ba, ji yake yi kamar bacci ya kwanta. Abubuwan suke gudana cikin mafarki, da zarar ya tashi komai zai wuce. Ko jinyar da ummin nasin ta yi bai sanya zuciyarsa ya yi masa zafi kamar na jin wannan zancen ba. Ajiyar zuciya kawai ya ci gaba da saukewa tamkar wanda ya yi gudun ceton rai. Amma likita, kun tabbatar da sahihancin wannan sakamakon kuwa? Anya ma nata ne? Don mu dai ba a taɓa ce mana tana ɗauke da wannan lalurar ba, balle wannan da har ya yi worse haka. Furucin Abdulaziz kenan da ya yi cikin tsantsar damuwar da ke tattare cikin kalamansa. Muskutawa likitan ya yi kafin ya ce, tabbas babu kuskure cikin wannan sakamakon, nata ne, domin ni ma da farko ban yarda ba sai da na yi da kaina Na tabbatar da hakan. Yanzu babu yanda za a yi kenan? Akwai ɗan maganin da za mu ɗaura ta a kai, insha Allahu zai taimaka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.